Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na biyu. Suna fitowa suka ci karo da Yarima Azad riƙe da akwati zai shiga ɓangarensa. Ga dukkan alama yanzu ya dawo. Da sauri sarkin fada ya durƙusa ƙasa yana kwasar gaisuwa. Amma ko kallon inda yake Yarima Azad bai ba, balle ya sa ran zai amsa gaisuwar. Cikin azama ya saka hannu zai karɓi akwatin, amma Azad ya ɗaga masa hannu. Ya yi shigewar shi ciki ya bar sarkin fada a durƙushe. Kaɗan kenan daga halin Yarima Azad, don ko mai martaba haka yake fama da Azad. Sai ya yi ta masa magana, amma ufam ba zai ce masa ba. Sai ya ga dama, idan ma ya yi magana to ba za ta wuce eh ko a'a ba ko okay, iyakar maganarsa kenan. Ba za ka taɓa jin ya yi maganar da ta wuce haka ba. Shi ya sa al'ummar da ke masarautar Misira suke ɗaukar Yarima Azad mai girman kai. Ta ɓangaren Yarima kuwa baya son yawan magana, shi gaba ɗaya magana bata dame sa ba. Idan har yana ƙasar to ko fada idan ba mai martaba ya kira sa ba shi da sadauki to ba zai je ba. Haka zai sa lattan a gaba ya yi ta aikinsa, saboda shi business ya sama gaba, shi ya sama bai cika zama ba, yana kamfani a ƙasashe daban-daban sun fi 30. Shi kansa bai san iya dukiyar da ya tara ba, don har kamfanin narkar da gwal garai. Duk wannan kasuwancin da yake yi, banda mahaifinsa babu wanda ya sani, ko Sarauniya Mulaifa bata sani ba, saboda idan har ta sani sai ta lalata komai, muguwa ce ajin ƙarshe. Shi yasa ya sha baƙar azaba hannunta kafin ya san ciwon kansa, har riƙe sa ta yi maciji ya sare sa sai da ya suma. Satinsa ɗaya bai san inda kansa yake ba, ko mai martaba bai sani ba. Bayan kwana 2 sai ga Yarima Azad ya tashi. Sarauniya ta yi matuƙar mamaki ganin Azad ya tashi bayan Boka Shaldas ya tabbatar mata ba zai tashi ba, ƙarshe ma mutuwa za shi yi. Abinda bata sani ba, lokacin da ta sa sarkin fada ya ɗauko mata Yarima, wani aljani ya ɗauke sa ya ɓoye, sannan ya rikiɗe zuwa siffar Yarima Azad. Sarkin fada ya kai sa a matsayin Yarima Azad. Ta riƙe sa, maciji ya sare sa, da gangan ya yi kwanciyarsa har na tsawon sati ɗaya saboda kar ta gano ba Yarima ba ne. Bayan ya cika sati ya maida Yarima Azad, shi kuma ya yi tafiyarsa. Wannan aljani shi ke taimakon Yarima Azad duk lokacin da sarauniya ta yi niyyar halaka shi ba tare da ta sani ba. Hankalinta tashe ta je gurin Boka Shaldas ya duba mata me ke faruwa, amma Boka Shaldas ya iya yin sa bai gane komai ba. Haka ta haƙura ta ƙara neman wata hanyar halakar da Azad. Amma Allah bai bata ba. Ta yi ta saka masa magani ga abinci, amma sai wannan aljani ya sauya abincin. Haka dai ya yi ta taimakon Yarima Azad har ya girma, kuma shi yake bayyana ma Azad duk abin da sarauniya ke aikatawa. Sarauniya Mulaifa ta sha alwashin yadda ta halaka Gimbiya Nasirin sai ta halaka ɗanta Yarima Azad, saboda ɗanta Sadauki Arjun take so ya mulki ƙasar Misira. Wannan shine dalilin da yasa take ƙulla ma Yarima Azad makirci yana lalata yaren bayi. Sarkin fada kuwa direct gidan kurkuku ya kai Azara ya rufe. Mutane sai tsegumi suke yi, ya aka yi Yarima ya sa a kai Azara gidan kurkuku? Abinka da masarauta, nan da nan labari ya bazu Yarima Azad ya sa an ɓoye Azara a gidan kurkuku.